Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, kuna tare da Aminu Isa Waziri, Darakta na Career Specialist, ofishin da ke baiwa ɗalibai horo akan harkokin ilimi. Ina yi muku barka da zuwa wannan bayani na musamman da zan yi akan ɗaya daga cikin horon da muke baiwa ɗalibai mai taken Jami'a Gani Nan Zuwa. Jami'a Gani Nan Zuwa horo ne na kwana 2 da muke baiwa ɗaliban senior secondary masu shirin tafiya jami'a da makarantun gaba da secondary. Makasudin wannan horo shine taimakawa ɗaliban samun nasarar shiga jami'a da makarantun gaba da sakandare da samun nasarar karatu a waɗannan makarantu. Shirya wannan horo ya biyo bayan matsalolin da ɗaliban senior secondary ke fama da su kamar haka. Na farko, duk da cewa sun sani cewa za su rubuta jarabawar WAEC, NECO da JAMB, ba su cika ɗaukar lokaci su yi kyakkyawan shirin samun nasara a cikin waɗannan jarabawa guda uku ba. Na biyu, da yawansu ba su san hanyoyin karatu masu sauƙi da inganci waɗanda za su bi domin samun nasara maɗaukakiya a cikin waɗannan jarabawa ba. Na uku, yawancinsu ba su san irin yawan makin da ya kamata su samu a kowace jarabawa ba domin shiga jami'a da makarantun gaba da sakandare. Waɗannan su ne mahimman dalilan da suka zaburar da mu muka shirya wannan horo domin mu taimaka wa ɗaliban. Ga abubuwan da duk wanda ya halarci wannan horo zai koya. Na farko, za ka san dalilan baka ilimi da irin tasirin da ake so ilimi ya yi a rayuwarka. Kundin tsarin ilimi na Najeriya mai suna National Policy on Education da Turanci ya tanaji matakai tun daga nasiri har zuwa jami'a da duk mai neman ilimi zai bi ta kai. Ya kuma yi bayanin dalilan ba da ilimi a kowane mataki. Waɗannan dalilai halaye ne da darussa da za su koya maka yadda za ka zama cikakken mutum mai hankali, mai kyawawan ɗabi'u da zai iya dogaro da kansa, ya ɗauki nauyin iyalansa, ya taimaki al'ummarsa, ya kuma taimakawa ci gaban ƙasa. Sakamakon haka, za a yi maka bayanan dalilan baka ilimi a kowane mataki domin ka koyi halaye nagari ka kuma san darussa da za su inganta rayuwarka. Na biyu, za a ganar da kai abubuwan da suka kamata ka sani game da WAEC, NECO da JAMB da yadda za ka samu nasara a cikin wannan jarabawa. Za ka san menene ma WAEC, menene NECO, menene JAMB, waɗanne irin jarabawa waɗannan hukumomi ke shiryawa, da wane lokatai na shekara suke shirya su, don me ma suke yin waɗannan jarabawa. Yaya za ka yi karatu domin ka samu nasara a cikin jarabawar? Maki nawa ya kamata ka samu a kowace domin shiga jami'a da makarantun gaba da sakandare? Na uku, za a nuna maka abubuwan da ya kamata ka lura da su wajen zaɓen jami'a da kwas ɗin da za ka karanta. Sanin waɗannan abubuwa zai taimaka maka ƙwarai da gaske wajen ceto kanka daga zaɓen tumun dare. Yawa-yawan ɗalibai kan zaɓi jami'a da kwas da ka, ko kuma sai zaɓi irin na abokansu ko ƙawayensu ba tare da tunani ko tantance zaɓin da ya dace da su ba. Za a nuna maka illar yin irin wannan zaɓi da kuma yadda za ka yi zaɓen da zai ɗora ka tafarkin nasarar karatu da samun aiki ko sana'ar da ta dace da kai bayan ka kammala karatu. Na huɗu, za ka san wurare daban-daban da za ka nemi tallafin karatu. Akwai kafafen samun tallafin karatu daban-daban da yawa-yawan ɗalibai ba su sani ba. Akwai a gwamnatocin jihohi da na tarayya da ƙungiyoyin sa-kai masu zaman kansu. Hakanan akwai a jami'o'in ƙasashen waje domin ɗalibai masu sha'awar karatu a ƙasashen ƙetare. Za a nuna maka wuraren waɗannan tallafi da yadda za ka neme su ka kuma samu in Allah ya yarda. Na biyar, za ka fahimci abubuwan da ya kamata ka mayar da hankali a kai yayin da ka shiga jami'a ko makarantar gaba da sakandare. Kaɗan daga cikin waɗannan abubuwa sun haɗa da yin aiki tuƙuru domin ƙwarewa a fannin da kake karantawa, iya tunani mai zurfi, iya rubutu mai ma'ana da iya yin bayani a daki-a daki yadda za ka iya tallata aikinka ko sana'arka a fahimce ka. Waɗannan abubuwa na da muhimmanci ƙwarai da gaske a yayin da ka kammala karatu ka samu kanka a matsayi na shugabanci can gaba a rayuwarka. Na shida, za a nuna maka yadda za ka inganta halayenka domin ci gabanka da ci gaban ƙasarka. An saka wannan maudu'i a cikin wannan horo Saboda muhimmancin halaye na gari ga rayuwar ɗan adam da kuma ci gaban ƙasa. Za a ja hankalinka zuwa ga alkhairan da ke tattare da kyawawan ɗabi'u da sharrin da ke cikin miyagu, sannan a ƙarfafa ka da ka zama mai kyawawan halaye. Za a nuna maka yadda za ka zama mai tsoron Allah da bin dokokinsa, ka zama mai koyi da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Za a sanar da kai mahimmancin riƙe gaskiya, amana, adalci da yin aiki tuƙuru bisa ƙa'ida. Za a nuna maka yadda za ka zama mai tausayi, jin ƙai da kyautatawa, da yadda za ka tsare mutuncin mutane da dukiyoyinsu. Hakanan za a yi maka nasiha da ka guji baɗala, ƙarya, yaudara, cin amana, algus, almundahana, wasa da aiki da sata da ɓarna da dukiyar gwamnati. Wannan a taƙaice su ne abubuwan da horonmu mai taken Jami'a Gani Nan Zuwa yake koyarwa. Ga duk mai son halartar wannan horo, maza da mata, sai a tuntuɓe mu a kan waya ko WhatsApp a kan waɗannan lambobi: 08107519767 ko kuma 07030040917. Idan kana ko kina shirin zana WAEC, NECO ko JAMB a nan gaba, kada ku bari wannan horo ya wuce ku. Wassalamu alaikum.